Mai ɗakin Shugaba Tinubu ta ce gwamnati na ƙara ƙaimi wajen magance matsalar tsaro a Najeriya. Har yanzu Tinubu bai kira gwamnan Oyo ba kan batun sace ɗaliban da aka yi, cewar Peter Obi. Majalisar Dattawan Najeriya ta nuna damuwa game da sabon salon harin da 'yan ta'adda ke kaiwa kan jami'an soji. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Uwar gidan shugaban Najeriya, Sanata Oluremi Tinubu, ta ce Shugaba Bola Ahmed Tinubu, mai gidanta, da hukumomin tsaro na ci gaba da ƙara ƙaimi wajen magance matsalolin ta'addanci da satar mutane a faɗin Najeriya. Ta bayyana hakan ne yayin da ta karɓi jakadan ƙasar Qatar a Najeriya, Yusuf bin Hassan Al-Hail, inda ta ce gwamnati na da ƙwarin gwiwar dawo da zaman lafiya tare da ƙarfafa alaƙar Najeriya da Qatar. A nasa ɓangaren, jakadan Qatar ya ce tsoron da yake da shi game da Najeriya kafin isowarsa, sakamakon abubuwan da ya gani a kafafen sada zumunta, ya gushe bayan da ya ga halin da ƙasar ke ciki. Yana mai yabawa mutanen Najeriya da kuma kira da a ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC a Najeriya, Felix Morka, ya kare matakin jam'iyyar na maye gurbin wasu 'yan takara bayan zaɓen fidda gwani, inda ya ce an yi hakan ne bayan nazarin ƙorafe-ƙorafen da aka gabatar. Morka ya tabbatar da cewa jam'iyyar ta karɓi ƙorafe-ƙorafe sama da 720 daga masu neman takara, kuma kwamitocin sauraron ƙorafe-ƙorafen da kwamitin gudanarwa na ƙasa sun yi cikakken nazari kafin yanke hukunci. Ya musanta zargin cewa APC ta bai wa mutanen da ba su shiga zaɓen fidda gwani ba tikitin takara, yana mai cewa duk matakan da aka ɗauka sun bi tsarin jam'iyyar da kuma dokar zaɓe. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC, Peter Obi, ya soki Shugaba Bola Ahmed Tinubu kan matsalar tsaro. Obi ya yi zargin cewa bai kira gwamnan jihar Oyo, Seyi Makinde ba tun bayan sace ɗalibai da malamai 37 a jihar fiye da kwanaki 50 da suka gabata. Obi ya ce hakan ya nuna gazawar shugabanci da rashin tausayi, inda ya ƙara da cewa ya kamata rayukan waɗanda aka sace su kasance a gaba wajen gwamnatin tarayya. Sai dai fadar shugaban ƙasa ta ce jami'an tsaro na ci gaba da ƙara ƙaimi wajen yaƙi da masu aikata laifuka, tare da kira ga 'yan Najeriya su baiwa hukumomin tsaro cikakken haɗin kai. Majalisar Dattawan Najeriya ta bayyana matuƙar damuwa kan taɓarɓarewar tsaro a ƙasar, tana mai cewa yawaitar sacewa da hallaka tsoffin hafsoshin soja alama ce ta sabon salo mai haɗari da masu laifi ke ɗauka. Majalisar ta bayyana hakan ne bayan tattauna batun rasuwar Manjo Janar Abubakar Rabe mai ritaya, wanda aka sace tare da matarsa a jihar Katsina kafin daga bisani ya rasu yana hannun masu garkuwa. Sanatocin sun yi kira ga hukumomin tsaro da su ƙara ƙaimi wajen tattara bayanan sirri, inganta haɗin gwiwa da amfani da fasahar zamani domin daƙile hare-haren da ke barazana ga rayuka da tsaron ƙasa. Wata likita a asibitin hukumar EFCC, Dr. Marvelous Idemudia, ta bayyana damuwa kan yadda ake samun ƙarin matasa masu fama da hawan jini da ciwon suga a Najeriya. Ta ce rashin ingantaccen abinci, damuwa, ƙarancin motsa jiki da rashin yin gwajin lafiya akai-akai na daga cikin manyan abubuwan da ke haddasa waɗannan cututtuka a tsakanin matasa. Likitar ta buƙaci matasa su riƙa duba lafiyarsu lokaci-lokaci, su rungumi salon rayuwa mai kyau, yayin da ta yi kira ga gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki su ƙara wayar da kan jama'a kan hanyoyin kare kai daga cututtuka da ba sa yaɗuwa. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Mai ɗakin Shugaba Tinubu ta ce gwamnati na ƙara ƙaimi wajen magance matsalar tsaro a Najeriya. Har yanzu Tinubu bai kira gwamnan Oyo ba kan batun sace ɗaliban da aka yi, cewar Peter Obi. Majalisar Dattawan Najeriya ta nuna damuwa game da sabon salon hari da 'yan ta'adda ke kaiwa jami'an sojin ƙasar. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim da ke ce muku mu kasance lafiya.